Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 81. Abin ya girmama, wato har yan masu satan mutane ta turowa Nur. To yanzu inda sun kashe ta fa. Abu ne ya fara magana da kakkausan murya ce, lalle wannan mata baki cancanci yafiya daga cikin kowannen mu ba. Saboda ba mutum ɗaya kika cuta ba, mutane ne da yawa, kuma cuta ba ɗaya ba. Alhamdulillah da Allah ya fara nuna miki ishara tun daga yanzu, ba je ko ina ba. Kin cuci Hafsa, kin zalunce da kin raunana zuciyarta. Duk wani zalunci da ake yi bawa kalarsa kin yi mata. Kuma haƙƙinta kawai ba zai bar ki kwanta kabarinki ba. Kuma ba zai bar ki gama da duniya lafiya ba. Duniyar da za mu bar ta dukiyar da kashi ce, duk dukiyar da zaki tara baki isa ki ce kabari da ita ba. Kuma matuƙar ba halak ba ce kika same ta, kin san hukuncin da Allah ya tanada a gare ki. Ba zan yi miki wa'azin komai ba, duniya za ta yi miki. Amma ki sani haƙi ba zai taɓa barin ki ba. Sannan za ki faɗa mana adres ɗin mutanen nan naki da kuke aiki tare, don ya zama dole a kama su, a miƙa su ga hukuma, saboda hanyar da ke gwada musu nan gaba Allah kaɗai san abin da za ku yi. Kuma tunda ba Allah a ranki. Mami ce ta dinga kuka tare da magiyar ban haƙuri. Ahmad ya ce, lalle matar nan kin jika azzaluma macuciya, amma insha Allah ba za ki gama da duniya lafiya ba. Shirin zai shako ta sai lokacin Daɗi ya ɗago tare da ɗaga mishi hannu. Ya ce, rabu da ita Shirin, babu wani hukunci da za mu yanke a kanta, mu bari Allah ya yanke mata da kanshi. Don ba na jin kowane hukunci na yanke a kanta zan wuce zafin raɗaɗin da nake ji a raina. Tabbas ni ma da na laifin idan da na jidda. Idan tana da kashi 100, to fa nawa 30 ne a ciki. Na fifita neman kuɗi fiye da iyalina, na kasa zama na yi nutsatsiyar rayuwa tare da iyalaina. Kamar kowane uba, ban tsaya na zauna na fuskanci matsalar iyalaina ba. Abin da na sa gaba shi nake yi, na zalunci mata da yawa a baya. Ban ba su kulawa ba. Wannan rashin kulawa ya sa suka guje ni, ban duba arzikin yaransu ba. Na gyara halayyata. A'a, kawai idan na rabu da wannan sai na auri waccan, saboda ina ji ina da kuɗi. Za su iya mun komai, ashe ba haka ba ne. Tabbas haƙina ne ya sauka a kan Hafsa. Ban kasance nagartaccen uba a gare ku ba. Da na gyara halayyata na zauna da ɗaya daga cikin yayanku mutanen kirki. Na tabbatar da hakan bata faru ba. Hawaye ne suka bi ta gefen fuskar Daɗi, ya ce, a yau ina mai cike da nadama. Ina ma'ana bawa ɗan adam ba zai riƙa waiwayen gyara ba. Amma yanzu na tuba, insha Allah zan gyara kurakuraina na baya. Na yi nadamar biyo son zuciya da na raba ki da mahaifiyarki Hafsa. Na yi silar jefa rayuwarki cikin garari. Na yi silar lalata miki rayuwa, na tabbata haƙina ne yake bibiya ta. Kuma ni kaina haƙƙin ku ba lallai ya bar ni ba. Hawaye ya ci gaba da zubar mai. Ya kalla anti da har lokacin da take kuka. Ya ce, don girman Allah Hafsa ki yafe min tare da mahaifiyarki, na cutar da ke kuma na zalunce ku. Da sauri Nur ta ɗago tare da fara girgiza mishi kai cikin kuka ta ce, don Allah Daɗi ka daina faɗar haka. Ni ba abun da kai mini, ni ce ma zan nemi yafiyarka. Sai girgiza kai ya ce, ni na san na zalunci rayuwarki Hafsa, ko ke ma ba za ki yafe min ba. Cikin kuka ta girgiza kai tare da cewa, ni ba kai min komai ba Daɗi, amma na yafe maka. Ni ma dan Allah ka yafe min, wallahi duk abin da ya faru. Dakatar da ita ta hanyar cewa, ban ga laifinki ba ko ɗaya Hafsa. Kuma na san kowa wajen Allah ba zai kama ki da laifi. Na gode da kika yafe min, ni ma kuma na yafe miki duniya da lahira. Allah ya miki albarka, ya tabbatar da alkhairi a cikin rayuwarki, ya miki albarka tare da zuri'arki, ya kare ki daga sharrin duk wata halitta. Ya kalla anti ya ce, ina kunya na roke ki yafiya Aisha. Idan na ce ki yafe mu a karo na biyu na so kaina, amma ina mai baki haƙuri akan abin da ya faru. Anti ce ta goge hawayen ta ce, na jima da yafe maka, kuma yanzu ma na yafe maka. Na ɗauki hakan a matsayin jarraba, kuma insha Allah ina jin a jikina mun cinye ta. Na yafe maka. Wata nan na ajiyar zuciya sauke ce, na gode Aisha, Allah ya saka miki da alkhairi. Ya ƙara shiryar miki da zuri'a. Kowa ya amsa da amin banda momi da ke kuka. Sai a lokacin Daɗi ya mai da kallonsa ga momi yana jin bakin cikin saninta a rayuwa.
Ya rinsa idonsa tare da buɗewa sauƙi a kanta. Ɗora hannu a kaji ta ce, "Kar ka furta Alhaji, don Allah na shiga uku. Kai min rai, ka tausaya min Alhaji, kar ka furta." Shirin ne ɗana mata shokin ta kuma sakin ihu. Ga fitsari da ya biyo baya. Dadi ya ce, "Na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu, na sake ki saki uku. Na yi miki kuma ki sani ba abin da zan miki. Na bar ki Allah ya hukunta ki. Sannan maganar dukiya da kika ce na raba 'ya'yana ban baki ba, komai da kike a tafin hannuna kike yi Jidda. Na jima da sanin kina mun sata, da gangan nake ajiye kuɗi ki ɗaukar mun. Kina ɗaukar mun miliyoyi, amma ban taɓa ɗaga baki na yi miki magana ba. Kin san da cewa na san da satar motocin da kika yi mun kika dinga saidawa. A tunaninki yawan sun kai ba zan gane ba, to har wajen da kike sayarwa duk na bincika. Na sani, ƙyale ki kawai nake. Kin mun satar miliyoyi kuma na jima da gano ba da zuciya dai kike zaune da ni ba, dukiyata kike hari. Hakan yasa na barki kika sata abin da kika sata ba tare da na taɓa ɗaga kai ko nuna miki ko da a fuska ba, saboda ina jin daɗin kulawar da kike nuna Nur. A lokacin kafin yanzu na gane ashe ba son ta kike ba. Da gangan na goya miki kyautar kamfanin da na yi wa Nur, saboda daga baya na gane ke ɗin macuciya ce, kina iya zaluntar ta. To ki sani iya satar da kika yi min kin saci rawanki, sai ki ce can da ki dukiyar, ki ga idan haram za ta yi miki arziki. Alfarma ɗaya zan miki. Ki faɗi waɗanda suka shirya fulan ɗin da su, yanzu ki kira su su faɗa miki inda suke. Na cire ki a kes ɗin a mai da ke gidan iyayenki. Zan ba da mota, idan ba haka ba dukan ku zan miƙa ku ga hukuma a garkame ku. Kuka take sosai tana nadama da dana sani, bata taɓa tunanin akwai zuwan irin wannan ranar ba. Wannan wata irin kaddara ce. Ba auren ba dukiyar, duk kuɗin da ta samu ta lalata su akan kawai biyan buƙatar ta. Akan Nur, ga ba kuɗin ba biyan buƙata ba auren. Sai da Shirin ya kuma samu da shokin ɗin kafin ta yi ihu ta faɗi inda suke. Aka tsare ta, Dadi ya kira police station. Shirin ya kira barak ɗinsu suka faɗa musu buƙatar su. Suka ce an gama. Suna ganin minti 30 ne ke aka kira Dadi aka tabbatar masa da an kame su dukkaninsu. Ya sauke ajiyar zuciya tare da kiran direba ya bashi kuɗi akan yau yau ɗin nan yake so ba gobe ya wuce da Momi Jos gidan ƴan uwanta don iyayenta sun rasu. Kuka Momi take tana waye da ɗora hannu a ka. A haka aka tura ta a keken guragu aka fice da ita. Nana ajiyar zuciya kowa sauke, musamman Nura take ji a halin yanzu babu wanda ta tsana sama da Momi. Ta cuce ta, ta zalunce ta, ba za ta taɓa yafe mata ba har abada. Ga kuma hankalinta da ke wajen du'a. Tana son ta yi magana tana tsoro. Magana Abba ce ta dawo da ita hayyacinta. Inda ya fara da cewa, kamar yadda abin ne ya fara tsakanin ku, ina son kada maganar nan ta fita wajen kowa. Ya mai da kallon sa gaisha ta ce, ta mahaifiyarka ba na son ta san da maganar nan. Musamman ta kaddara da ta faru da ita maman Hafsa ɗin. Na san halin maza ba duka kuka cika amana ba. Amma ka sani ko bayan raina maganar nan ta fita ta ɓangaren ka ko da ko mahaifiyarka, saboda babu wanda ya kai mata ƙananun ba wanda ya kai mata ƙananun maganganu. To baka sani ban yafe maka haƙƙin haihuwa da ne maka ba ko da ko goranta mata kai. Jikin kowa ya yi sanyi, shan na jinjina kai ce, insha Allah abu na amince. Kuma da tsinuwar kakan hakan har abada maganin nan ba za ta fita ta ɓangare na ba. Abai sauƙi a jiyar zuciya, Dadi ya ce, hakika samun amini kamar ka Kabir sai an tona. Kullum gode wa Allah nake da ya bani kai a matsayin amini kuma marufin asiri. Ban ga wani sirri nawa a duniya ba da zan ce baka san sa ba ko zan ce ba zan faɗa ba. Duk duniya babu wanda na yarda da shi sama da kai. Aka wuce mahaliccina da manzansa sai iyayena, to fa sai kai. Har sai an wana ban san sirri na ba kamar yadda ka sani. Na gode sosai da aminci, Allah ya sa zumuncin namu ya ɗaure har 'ya'yanmu. Magana ta gaba a kan ku ne Ahmad da Shirin. Kamar yadda Kabir ya wa Sham Allah ya isa game da maganar nan, haka ne ma ne muku maganar nan ta fita ta ɓangaren ku ban yafe muku ba. Hatta Hassan da Hussein ba na son su ji maganar nan. Haka mahaifiyata na shirya abin da zan faɗa mata. Suka ce Dadi mun amsa. Na sauke ajiyar zuciya sai ta ɓangaren ki Aisha, ke uwa ce kuma na san duk duniya babu wacce ta kowa rufa ɗanta asiri.
Ina son dan Allah ko in wanke kar su ji abin nan da ya faru. Ta ce insha Allah daga ɓangare na ma haka. Na gode sosai da rufe sirrin nan da aka yi. Abu ya ce babu laifin Hafsa ɗaya da na gani a abubuwan da suka faru, sai ma tausaya mata da nai. Hakika ta shiga wata irin rayuwa mai wuyar fita in ba yanzu da Allah ka ƙarshen abin nan ba. Mu ɗauka ba Hafsa muka rufa asiri a abin nan da ya faru ba, wallahi kan muka rufa asiri. Saboda ko da maganar nan ta fita, kan a zage ta sau ɗaya an zagi iyayenta sau 10. Don haka ina mai ƙara sanar da ku da ko a ido kada wanda ya mata wani irin kallo da bai kamata ba. Kun gane abin da nake nufi. Sannan ko da wasa kar a kuma tada maganar nan a wajenta ko kuma a tsakaninku. Kai da so samu nema ko abin da ya faru ka a tuna shi, a bashi tamka a mafarki ne ba gaske ba. Kowa ya jinjina kai shan kansa ƙasa, shi kanshi na dama yake ji na abin da ya mata a baya. Bai taɓa jin soyayyarta da tsananin tausayi da ƙaunarta ba kamar yanzu da komai ya zo a fayyace. Ya yi nadamar datse igiya auren su ɗaya da ya yi. Baya jin soyayyar da yake mata za ta ragu daidai da sakan guda, kamar yadda baya jin haushi ko tsanarta akan abin da ya faru. Muryarsa na ɗan rawa durƙusa tare da cewa daji ina mai ba da haƙuri akan sakin da na mata. Kuma ina mai nadamar yin hakan, don Allah a nema min alfarma a taimaka min. A mayar da auren mu a karo na biyu yau idan da hali. Nur da sauri ta dago tana mamakin kalaman nasa. Kallon daji ta ga me zai ce, sai gani ta yayi murmushi ya ce masha Allah. Ai ba abun wata damuwa ba ne. Ka sa a ranka an mayar da auren ku a sallar la'asar ɗin nan za a yi anjima. Abba ya ce haba Zubairu, ya za ka yanke hukunci da sauri ka ai so ne sai nan gaba ya gane amfaninta. Dadi ne ya murmushi ya ce ka manta da shi ɗin maɗaurin aurenta ne a wani wajen ma, bari shi da kansa ba tilasta masa aka yi ba, ra'ayin kansa ne, kuma duka cikin su ban ga laifin ko ɗaya daga cikin su ba. Kaddara ce ta riga yi fata. Kaga ko ai mayarwa shi ya fi alkhairi. Abba ya ce haka ne, Allah ya tabbatar da alkhairi. Anti ta ce amin. Nur ce ta kasa daurewa ta dago ta ce daɗi don Allah ina neman alfarma. A bari ba yanzu ba. Hisham ne ya zuba mata ido, ita kuma ta kasa yarda su haɗa ido. Dadi ya ce saboda mai dota? Ta sunkuyar da kai ta shiru. Abba ya ce tabbas da gaskiyarta tana buƙatar hutu a halin yanzu. Duba da irin gwagwarmayoyin da ta sha, amma dota ki yi haƙuri a mayar da auren. Sai a jinkirta koma ta ki har zuwa lokacin da kika so. Ta sauke ajiyar zuciya. Shirin ya ce daɗi ina neman alfarmar da ta tafi wajen Ummi Amerika ta huta a can. Nur ce ta dago da sauri ta kalli Shirin. Ya ce ko ba kya son zuwa? Ta girgiza kai ta ce ina so yaya. Hisham ne ya makawa Shirin harara ya fusge tare da yar dariya. Dadi ya ce babu damuwa. Idan ya amince ai babu wata matsala. Abba ya ce hakan ya yi kyau. Ya kalli Hisham ya ce ka ji hukuncin da muka yanke ya maka? Ba a karansa ba ya ce hakan ya yi Abba, na gode. Jira suke su fita ya shaƙi Shirin, halin yanzu ba abin da ya fi buƙata sama da Nur ɗin. Yanzu ne yake jin zai nuna mata asalin soyayya da kulawa. Ya tabbatar mata da ainihin menene ribar so ɗin da suke wa junansu. Kawai sai ya sako maganar wai ta bar ƙasa. Abba ya ce na manta magana ta gaba. Ina ka kai mata ‘yarta? Ta dago jiki a sanye tana wajen Ima ‘yar uwarta. Nur ce ta dago da sauri za ta yi magana, ta targa ta ce Iman kuma? Na ce Ima ma da zan taho na kai mata ita. A tare suka sauke ajiyar zuciya. Abba ne ya ce to ban ce ka kuma amsar ta ba. Idan da hali a kawo mata ita nan. Dadi ya kalla ta ce idan ba damuwa Aisha su yi tafiyar tare da Khadija, tunda na ga akwai shakuwa mai ƙarfi tsakanin su. Sannan ita ma Kubara ɗin za ta so haka su shaku tunda surukar ta ce, amma idan da hali ba. Idan ba takura. An ta ce ba wata damuwa sai su tafi a taron. Nur ce ta ji wani irin daɗi a ranta, an ta ce idan ta koma zuwa nan da lokacin tafiyar sai Iman ɗin ta taho da du'a ɗin sai su tafi tare. Dadi ya ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya kalli Shirin ya ce magana ta gaba zan ce shawara ne yanke ba umarni ba, akwai ginin estate da na fara mai ɗauke da fat 10 a nan Abuja. A Maitama kuma na yi shi ne ba don komai ba sai don son ƙarin ƙarfafa zumuncin ku.
Ina son zan sa yi maka transfer ka koma Abuja da aiki. Idan ma nan Lagos ɗin kake so, to fa ina son ka ajiye ita Khadijar a Abuja, saboda tun ba yanzu ba hankali na ya nutsu da zumuncinta da kuma ƙawantanta da Nur. Ba na son rawa su yi nisa. Na gina estate ɗin ne da sunan Hisham da na Fad biyu, Ahmad biyu, Shiran biyu, Hassan biyu, Hussein biyu. Na yanke shawarar zuba muku komai na more rayuwa a ciki, tare da kayan furniture kalar wanda kowannen ku yake so. Ina son gidan ya zama wani family house ne naku. Ko da ba za ku zauna permanent ba, to ya zama kuna sauka akai-akai. Kamar kaga kai da Hisham abokai ne tun yarinta, to ina son ku zauna da matayenku a gidan permanent. Su kuma sauran idan sun zo suna so su sauka, sai su sauka. Mintu kuma idan tana son zama tare da ku duka a estate ɗin, sai ku yi magana da ita. Idan kuma ba ta so, sai ta yi zamanta a gidanta. A nan ɗin kana raba musu lokaci. Idan kuma ita ma Abuja take so wani gidan, sai ta zauna. Duk da abin da take so kuma ta zaɓa nake son a yi mata. Dan Allah kuma yana son ka yi adalci a tsakaninsu. Kar ka tauye hankin kowace. Idan shawarar nan ta yi muku, alhamdulillah. Idan kuma kuna da wata daban, to bismillah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.